Malam, mun gode maka, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma ba san ko a cikin minti ɗaya ba za mu iya amsa wannan malam Na'ibi daga unguwar Dusa.
Na'am. Na'am.
Sai ce malam ka faro wani bayani duk da kun mun ji ba a maudu'i ba ne.
Na'am.
Cewar duk da sai ya ce wai ya bibi shirin mu da makon da ya gabata da Dr.
Na'am. Eh.
Ahmad Gumi.
Na'am.
Mun tattauna akan maganar bauta ɗin ne yawwa.
Na'am.
To kusan malam ya yi bayani gaskiya gamsasshe, kusan inda malam ya take kuma a halin yanzu kai wace hanya ne za a bi a samar da su bayi ɗin nan malam?
Na'am. Na'am. Na farko, asalin hanyar da ake samun bauta shine hanyar a samu mutum a wajen yaƙi a kama shi. To daga nan in ya zama bawa ko ta zama baiwa, a iya ba da shi kyauta, a iya ba da shi sadaka, a iya sayan shi. Misali, za ka ga kamar da na faɗa a baya, manzon tsira da mace Allah su tabbata a gare shi, sarkin Kibɗawa na Misira a wancan lokaci Muƙauƙisu ya ba shi kyautar kuyangi. Daga ci akwai Mariya, kaga annabi ba yaƙi bai samu Mariya, kyauta aka ba shi.
Kyauta aka ba shi.
Sannan wanda ya bashi ma ba musulmi ba ne, kuma ya sadaka da ita ya haihu da ita, sunan ɗan Ibrahim. Sannan ya ba Hassan ibn Sabitin ɗaya sunan Tasirin. Hassan ibn Sabitin ya sadaka da ita ta haifa mai ɗa sunan shi ma Abdurrahman. Sannan su suka ce ya ba ma Abu Jahamin wata kuyangar daga cikin kuyangin da Muƙauƙisin ya bashi, shi ma ya sadaka da ita. Wato babban abin da ya kamata mutane su lura cewa har yanzu a wurin Allah da Annabi akwai bauta. Har yanzu akwai ba.
To amma ai samar da su ne yanzu abin da matsalar malam, ina za ka same su yanzu shine rikicin.
Eh, idan yanzu wani yana ai shi bawa a sai haka abin yake. To wato maudu'i ne mai faɗi da haka yake da musamman babuka da yawa a ilimin fiqihu. Misali yanzu wanda yake bawa ne, ko yana nan a bawan shi in ba sai yadin shi ya yanta shi ba. Haka na wacce take baiwa tana nan, zai iya ba da ita kyauta, ita kuma duk 'ya'yan da ta haifa, musamman in bawa ne ya aure ta, duk 'ya'yan bayi ne.
To amma yanzu malam ai kaga bayan da kake sai dai a je a samo daga wata ƙasa, ai malam ya bayani ya ce eh eh
Eh, ba wata ƙasa ba, ba wata ƙasa ba misali. Ko nan Najeriya misali har yanzu akwai bayi a cikin ƙasar nan wanda asalin su bayi ne.
eh a cikin ƙasa. To ai an yanta su ai ma Najeriya mai eh
Wa 'yanta su? Ai ba ai turawa ne suka yi abin da ake kira yarjejeniya a ranar 25 ga watan Satumban 1926 a Geneva, ƙasar Switzerland. Suka ce daga yau ba magana bauta. Ba Allah ne ya hana ba, ba annabi ba ne ya hana. Abinda annabi ya yi, abinda Allah ya ce a yi, bature ya isa ya hana? Bature bai isa ba.
To amma Allah na so a daina yi, Allah yana so a bari malam.
Yanzu kayanka ita Allah yana so a daina, amma ga hanyoyin da ya tsara shine hanyoyin kafara a 'yantar da su.
Eh, tun daga shi eh na'am.
Ko ba gaskiya ba?
Na.
Sannan ko misali hanyoyin a kyautata musu. Sannan kuma ƙur'ani yana na har yanzu ana karantawa cewa duk wanda ya sadu da sadaka to a wurin Ubangiji shi ba abin zargi ba ne. Kuma hatta a ƙasar Saudi Arabia akwai ɗaya daga cikin malaman Saudi Arabia a yau shine babban malamin ƙasar Saudi Arabia, in ba na ɗaya ba na biyu, shine a Sheikh Salih Al-Fauzan. A shekara ta 2016, kaga bayan tura sun wace yarjejeniya kenan, ya ce duk malamin musuluncin da ya ce babu bauta a yanzu to ko dai jahili ne ko kafiri ne. Wannan shine abin da Sheikh Salih Al-Fauzan ya faɗa. Sannan bayan an yi wancan yarjejeniya wacce aka fara amfani da ita 1927 ranar Laraba 9 ga watan Maris, Saudi Arabia ba su ma yadda ba, sun ce babu bauta sai 1962.
Da yake lokaci ya riga ya
Yawwa, wannan maudu'i ne wato wanda yake mai abin nan. Saboda haka har gaban gobe mutane su sani tsarin samun bayi ba wai kawai ta hanyar jihadi ba ne.